Jama'a masu sauraron wannan tasha ta Hula da Kallabi, barkanmu da sake saduwa a wani sabon bidiyo fil wanda yau muna ɗauke muku da nagartoci ko kuma wasu siffofi da nagarta ta ɗa namiji wanda 'ya'ya mata suke so su aura. Ku biyo mu a hankali har zuwa ƙarshen wannan bidiyo domin ku ji ɗaya bayan ɗaya. Ku biyo mu. Amma kafin mu shiga, muna so mu yi roƙo gare ku, idan wannan karan ne kuka fara zuwa wannan tasha, to ku danna mana kalmar nan ta subscribe, jan rubutun nan. In kun danna, ƙararrawa za ta bayyana, sai ku danna ta ita ma domin sanar da ku sabon bidiyo na gaba idan mun ɗora. Kuma kuna iya danna like, ku yi sharing ma ga sauran kafafen sada zumunta domin 'yan uwa su amfana. Muna godiya. Madalla. Nagarta ta ɗaya da 'ya'ya mata ke so ga ɗa namiji ita ce ya kasance mai ilimi. 'Ya'ya mata suna son mutum mai ilimi, mai ilimi kowane ɓangare, domin ilimi shine gishirin zaman rayuwa ta duniya da lahira. Don haka 'yan uwa maza, sai a dage a nemi ilimi. Nagarta ta biyu ita ce kyakkyawan mu'amala. Kyakkyawan mu'amala ma wata nagarta ce da 'ya'ya mata ke so, ke muradi su gani a tattare da mutum. Mu'amala ta kasance kana da mu'amala mai kyau da mutane, faran-faran, kowa ya yabe ka ya ce kai mutumin kirki ne, wasa da dariya. Wannan kyakkyawan mu'amala ce. Sai abu na uku, mai kyakkyawan hali. Kyakkyawan hali ma wani abu ne mai kyau, domin mutum in ya haɗa dukkan waɗannan nagartoci, idan bai da kyakkyawan hali akwai matsala. Mata suna son mutum mai kyakkyawan hali. Kyakkyawan hali ya haɗa da hali irin na yi wa mutane alheri, tausayin mutane, taimakon jama'a da duk abubuwa makamantan haka masu kyau. Sai nagarta ta huɗu ita ce lafiya. Mata suna son namiji lafiyayye, wato lafiya ta kasance ta ko'ina, ka zama lafiya a jiki, a gani da jinka, ka zama ko da yaushe kana da kuzari, ba laɓo-laɓo ba. Mata ba sa son namiji laɓo-laɓo mai siffa irin ta rauni, saboda haka dama rauni ai ba siffa ce ta ɗa namiji ba. Sai abu na biyar, ‘ya'ya mata suna son mai kyakkyawan halitta. Kyakkyawan halitta wannan baiwa ce daga indallahi. Ko ma menene, dama ai mutum tara yake bai cika goma ba. Kyakkyawan halitta sai wanda ya samu ya dace. Don haka ‘ya'ya mata suna son namiji kyakkyawa, domin kyakkyawan halitta tana sanya zuciya. Sai abu na shida, mai dakakkiyar zuciya. Namiji mai dakakkiyar zuciya, mata suna son jarumi. Ka kasance jarumi ba mai tsoro ba. Kada ka kasance da kai da mace idan kuna tare da abin tsoro ya faru a ga ka riga ta guduwa. A'a, wannan ba nagarta ce ta ɗa namiji ba, siffa ce ta ‘ya mace. Don haka maza sai a cire tsoro, ka zama mai dakakkiyar zuciya. Sai abu na bakwai, mutum ya kasance namiji ma'abocin addini ne. Wannan abu ne mai kyau, nagarta ce mai kyau wadda ‘ya mace tana buƙata ta samu namiji mai addini ya zama mijinta. Maza sai mu dage mu riƙo da addini. Sai nagarta ta takwas, namiji ya zama ma'abocin wasa da dariya, kulawa da tarairaya ga ‘ya mace. Wannan hali ne da mata suke so ga ɗa namiji, ka zama mai tarairayar su, mai kula da su a koda yaushe, mai taimaka musu. Mace tana son tarairaya da riritawa. Maza sai akwai yadda ake ririta mata. Wannan ma nagarta ce da mata ke so ga ɗa namiji. Sai abu na tara, kusan na ƙarshe, mutum ya zama mai tsoron Allah. Wannan ya sha kan komai. Idan ka zama mai tsoron Allah, to ka gama. Mace ko in ce kowa ma yana son mutum mai tsoron Allah. Maza sai mu ji tsoron Allah. Allah ya shige mana gaba, ya sa muna daga cikin masu wannan nagartar, ko da ba mu samu duka ba, ya kasance muna da wasu daga ciki. Muna godiya. Ku kasance da wannan tasha ta Hula da Kallabi a koda yaushe don kawo muku sabbin bidiyo masu amfani. Idan kuna da wani tsokaci ko ra'ayi, kuna iya rubuta mana a can ƙasan inda ake rubuta comment. Idan kuna da wani maudu'i da kuke so mu tattauna akai akan abin da ya shafi mata da maza, wato hula da kallabi, akan ma'aurata ko masoya, sai ku iya rubuta mana. Muna godiya. In wannan karan ne ka samu wannan tasha, to muna so da Allah a danna mana kalmar nan ta subscribe, sannan a danna ƙararrawar sanarwa. Ana iya yin liking ko kuma a yi sharing da 'yan uwa su amfana a sauran social media.
Sai mun haɗa wani sabon bidiyon. Muna godiya. Bissalam.